Lafiya Umma kika shigo cikin ɗakin na da daddare ko asuba ta yi?
Wani mafarki ne na wani mummunan mutum ƙato da ban taɓa ganin irinsa ba. Wai yana binki da gudu. Kina tafiya kina gudu, kina faɗuwa, kina waiwaye.
To, Umma ai da addu'a kika yi kai kika kwanta. Gama ni kullum in zan kwanta alwala nake na yi addu'o'i. Ya kamata a ce kin yi addu'o'i ne kawai kin kwanta, amma cikin daren nan ki fito?
Shi yasa na ce bara na zo na gani ko kina cikin ƙoshin lafiya.
Ba abin da zai faru in kin fita kai ki alwala sai ki yi addu'o'i kawai.
To. Allah ya ba mu alheri. Kullum sai na yi mafarkin nan, kuma na yi mafarkin nan ya fi so 10, kuma abu ɗaya nake gani a mafarkin nan. Idan ne mafarkin, kuma a cikin mafarkin nan idan na farka sai in ga jikina gaba ɗaya ya jiƙe da zufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai ke yan kin taɓa tambayan Sadiya ko ta taɓa yi ita ma?
Ban tambaye ta ba, amma dai zan je in tambaye ta in na koma gida.
Ai ya kamata. Ya kamata ki tambaye ta yaya kuke, ya mai gidan? Ce ko ina fatan dai komai ya ɗan sassauta yanzu ko?
To baba, ke ma kin sani ai zama da malam sai haƙuri. Sai dai kawai dinga kullum a cikin koyon zama da shi nake. Masifan yau daban na gobe daban.
Haƙuri kuma? To abin da ke ma ɗin ma ki ƙara haƙuri. Zaman aure dama ba a yin shi don daɗi wani auren. Sai dai ka yi shi dai ka haƙura tunda kana neman aljannan ka ne. Sai haƙuri. Kin gane? Ki dinga ɗan sassautawa, kar ki dinga yawan ɓacin rai. Ki dinga haƙuri. Allah ya maki albarka.
Baba na gode.
Abin da nake son ki da shi kenan, Allah ya maki albarka. Na san ki da son dambu. Ga dambun ki na ɗaki.
Kai baba.
Allah kuwa.
Na gode, bari in je in ci.
To. In ban maki ba wa zan yi wa.
Na yi irin mafarkin da kika yi ɗazu.
Wani iri? Ya kika gani?
Wani mutum na gani ya rufe fuskarsa, ba ido, ba hanci, ba baki.
Kin san shi ne? Kin taɓa ganin sa?
Ina ganin sa tsoro ya kama sa.
Ba ku yi magana da shi ba? Kwanta da hankali, koma ki kwanta ki bacci. Koma ki kwanta.
Yanzu ni kaɗai za a bari a ɗakin na Umma?
To, Sadiya, so kike mu je mu kwanta tare, ga ni ga ki ga babanki a ɗaki ne? Mun Sadiya?
Tsoro nake ji fa.
Ki haƙuri, ki addu'a. Ki kwanta ki bacci. Kin ji?
Kin san wani abu? Wallahi na ƙago ki kammala makarantar nan. Kullum ba ni da wani abu da yake damuna illa lissafi, daga kwana zuwa sati, daga sati zuwa wata, daga wata ke da abin da ya ishe ni. Kin ga ki kaɗai ce Allah ya baki sa'an kammala sakandare a matan ƙauyen nan gabaki ɗaya. Sai kuma Allah ya bani ke a matsayin mata. Kin ga sa'a ne wannan. Bani da addu'a da ya wuce kullum. Wai shin yaushe za a yi auren nan a huta ne dan Allah?
Kamar yanzu ne da yadda Allah. Ya kaka?
Tana nan kalau. Kullum sai ta ce in gaishe ki. Kin san ita ce take gyara min lissafi a duk lokacin da na bata a kwanakin auren nan namu.
Kai, Rabi, ba a raba ka da abin dariya. Yanzu kakar taka ce take gyara maka lissafi kana ango?
Wallahi ke dai abin ba a cewa komai.
To in ka je dai ka gaishe ta.
Insha Allah za ta ji. Yaushe za ki je ki gaishe ta?
Hmm, Ba na so in je in ga ta ci kwalliya ne ka kishi ya tunnike na ishaƙe ta. Yasa ba na son in je.
A to wallahi wannan magana da kika faɗa kamar a kunnanta.
A to shikenan fina ta yi ƙarfi.
Ko? Allah ya kawo ki gida.
Ina za ka kuma baka karya ba?
Me aka yi ne kaka?
Dumame.
Ni wallahi dumaman nan ba san shi nake ba. To ni kawai bari in je waje in samu koko da kosai yadda na saba. Kawai in je in ci.
Rabi'u kenan. Ni na san abin da ya sa kai wannan magana, domin na san idan har ka koma birni ka kama aikin nan na lauya sai dai shayi da biredi da madara.
To ai duk birnin da zan je kafa ta kafarki, duk abin da zan ci mai kyau, mai tsada, mai daɗi, ke ma shi zaki ci.
‘Ya'yan zamani? Ai kana samun wannan ma za ka mance da kaka.
Banda ni a cikin su kaka. Ke ce uwata, ke ce ubana. Ke kika riƙe ni tun daga ƙarami na har zuwa babbana. Ban san iyayena ba, ban san kamanninsu ba. In ban da ke da yake faɗa min cewa mahaifina yana kama da ke. Shi yasa duk lokacin da na fito na kalle ki, kawai sai daga kallon fuskan mahaifina a jikinki.
Bari kakka sa ni kuka.
Wani kuka kaka, ai ba wannan ba ma. Yanzu akan karatu na ke kika tsaya tsayin daka. Kajinki, akuyoyinki haka kike ɗiba. Ki je ki sayar duk buƙatar da zan zo da shi ta makaranta ke ci. Wata akuyar ma tana da ciki kaka zaki ɗauka ki je ki saida ta. Kajin ko in nace ina jin kwaɗayi sai a ɓararraka mu. To kin ga yanzu kaka ya zan yi manta da ke.
Sarkin wayo, wato kai har sai ka sa ni dariya.
Eh to ai gashi nan kin yi dariya.
Kuka nike yi.
Wallahi dariya kike ga hakwanan ki nan a waje.
Kuka nike yi.
Sai na dawo.
Wai Rabi'u, ina labarin kishiya ta ne?
Kaka, kishi yake ta ce in gaya miki abin da ya hana ta zuwa gidan nan kar ta zo ta ga kin ci kwalliya ta shaƙe ki. Shi yasa kawai kullum da ce gaishe da kishiyata.
Ai za ta tare a gidan. Kuma ni sai na hana ta ganin murmushinka.
Ta sai kin dage dan abin da kamar wuya.
To a da lafiya.
Ke, Karima. Karima wannan wani irin iskanci, wani irin wulakanci ne.
Me na maka kuma ma?
Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Haba! Ban ce ki kai mu ruwan wanka ba? Ko ban ce ki kai mu ruwan wanka ba? Na kula kin dan ɗaukan magana ta a matsayin magana ko?
La. Kaga ko na manta daga wanke-wanke ne na fara shara na manta sam kai haƙuri.
An kiyaye hakurin. Na ce an kiyaye hakurin.
Bara na je na kai maka.
Ba na so, ba na so. Kai ki ɗibo mu ruwa. Billahi idan kika sake kika ɗibo wallahi sai ranki ya baci.
Sam kai haƙuri.
An kiyaye hakurin. Tun idan ba za ki yi mun komai ba ki banni ni zan yi da kaina. Na gode Allah da yin da hannuna da ƙafafuwana da raina da lafiyata. To billahi lazi na gaji irin wannan zama kuma zan nuna miki na gaji.
In Allah ya kai mu gobe zan koma birni. Akwai wani lauya da nake neman aiki a ƙarƙashinsa. Kuma ya tabbatar min da cewa a goben ma in zo zan fara aiki a can barsa. Yana da kirki sosai mutumin, yana da taimako.
Allah ya taimaka. Allah ya kiyaye. Ni dai abin da zan ce maka ka riƙe gaskiya. Saboda ka san shi harka na shari'a akwai baƙin jini. Yanzu yanzu na aka kauce hanyar Allah.
Kar ki damu. Ai mun yi karatun lauya ne domin mu nemi aljannan mu. Don haka zan yi ƙoƙari in ga na danna kwaɗayina don kada in ga na kauce hanya.
To shikenan Allah ya taimaka.
Ina ganin kamar idan ban manta ba saura wata 4 cif ki kammala karatun ki ko?
Da kwana 10 ba?
Kwana 10? A dan Allah ki bar wasa mana. Ya yake haka?
To me idan kwana 10 ya ƙaru akan wata 4?
Akwai mana. Duk yadda aka yi aka ce an ƙara min kwana 10 akan kwanakin da aka sa na bikinmu. Wallahi zan daɗe ina bakin ciki a rayuwata.
Amma Rabi'u baka da dama. To shikenan. Goben ka biyo ku yi ban kwana da su Umma da Baffa kafin ka tafi ko?
To babu matsala, sai ki sanar da su cewa gobe zan zo.
Amma kada ka saba alƙawari.
A'a.
Ya za a yi in saba alƙawari ko in ki zuwa bayan na ce su jira ni? Ai ke ma kin san ba zan yi haka ba.
To shi kenan.
In an shiga a gaida su.
To za su je.
To, wannan yaron, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Allah kuma ya sauke ka lafiya, Allah kuma ya kare ka daga sharrin maƙiya. Sai dai a yi hankali banda shaidan zir.
To umma, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kiyaye. Na gode da duk wannan shawarwarin da kika bani.
Malam, baka ce wani abu.
Eh?
Zai tafi, baka ce wani abu.
Au. To me zan ci?
Kana ganin na so sallama kuma ka ce me za ka ce?
Ah. To ai kin faɗi duk abin da ya kamata in faɗi ko? Eh, kai, to Allah sauke ka lafiya. Eh, eh. Ni ma na yi waje.
Na gode.
Yawwa, a kiyaye fa. Eh. Lana da na sauka cikin shinkafi da zuwa na sai ga tuwo sai da na ƙoshi.
Wannan yaron, in Allah ya yarda, duk inda ka je tana jiran ka. Kuma ba wanda zai zo yadda mu bashi ita. In Allah da za ta jira ka. Kai dai ka sa hankali ga abin da ya kai ka. Allah ya sauke ka lafiya, Allah kuma ya tsare. In kuma an ji, dan Allah a riƙe amana.
Insha Allah umma, zan yi ƙoƙarin in ga na riƙe amana tunda ni ma an riƙe nawa. Ni zan tafi yanzu saboda kar in yi dare a hanya.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
A gaiman da su kakan.
Za su ji insha Allah. Ai na ɗauka cewa kin yi bacci ma kina shiga ciki.
Ai ina jin duk abin da kake faɗa. Ko ba maganar da umma na ta yi, ta ce ni taka ce har abada, duk inda zaka je ka dawo ni taka ce, ina kai ina jiran ka. Kuma ni taka ce har abada.
A'a. Ina nufin abin da umman ki ta faɗa gaskiya ne kenan.
Kai zaka gastar da haka. Saboda ai kai aka faɗa ma, ni ina cikin ɗaki.
Na yarda da abin da umman ki ta faɗa. Ke tawa ce har abada insha Allah. Yaushe za ku koma makaranta?
Ya ƙare tun jiya, amma abba na ya ce sai sati ɗaya mai zuwa zan koma.
To abin da za a yi, tunda dai ba za mu haɗu ba, ga wannan, sai ki je ki ɗan yi siyayyan da ya kamata ko?
Wallahi ka bar shi, abba na riga ya siya mun komai.
Kar in ƙara miƙa miki abu ki ce min ba za ki karɓa ba. Kin manta cewa a mazaunin matata kike a yanzu? To ya miji zai baiwa matansa abu kuma ta ki karɓa? Karo na biyu gashi.
To na gode mijina, Allah ya kiyaye hanya.
Me kika ce? Dan Allah ƙara maimaita abin da kika faɗa. To shikenan, rakiyan ya isa daga nan. Ki koma gida, ni kuma mota zan je in hawa yanzu. Insha Allahu daga nan zuwa sati ɗaya, biyu, uku dai zan zo in yi bisin ɗinki a makaranta insha Allah.
To Allah ya kai.
To amin.
Ka san ana ƙaunar wawa ba ƙaunar haihuwarsa. A ruwa kan daɗe na faɗa maka ba cikin wuta ba, kowar taka wuta sai ya ƙone.
Wai ke ba za ki fito ba ne ki zo, abban ki na jiran ki? Wai me kike yi ne kin je kin yi zaman ki a cikin ɗaki?
Zan fa tafi tunda kin san ai kin san hanyar tashar motar. A'a.
A ruwa kan daɗe na faɗa maki ba cikin
To Umma. Ki sa ido a karatu.
To
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Taɓa tirgiji tirgiji gim ɗauko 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 ɗauko.
Ki sa ido a makaranta a karatun nan.
To Umma.
Ki sa ido a karatun nan ina gaya miki.
A ruwa kan daɗe na faɗa maka.
Sannan na ji an ce duk wanda ya Zagi ɓera ba zai ajiyar gyaɗa ba.
Je ki kawo min abinci na ci. Kin gama ko? Je ki kawo. Maza maza.
Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi.
Nan dai tsabar rainin wayo. Ha! Taɓi. Da kyau.
Alhaji barci, malam barci ne ya kwashe ni, kuma ka san barci barawo ne.
Aya bacci barawo ne. Haka za a dinga kalawa bacci sharri. A ce barawo ne.
To ka yi haƙuri.
Eh? Idan ba sai ka miƙa wuya sannan zai baccin zai kwashe ka ba?
To ni dai na ce ka yi haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba. Ba zan iya jira har sai kin ƙara dafa wani ba. Zan fita can in je can dandali in ci na garau-garau inda kowa 'yanci ranar marasa galihu suke ci, can zan je in ci. Kuma billahi lazi ki sani daga yau. Ba zan jure da kullum sai in auno hatsi ki riƙa kona shi a banza a wofi ba.
Yanzu fi sabilillah ina ta baka haƙurin nan ka ƙi haƙuri. Yanzu kullum ni kenan a gidan nan na duniya sai kullum mutane su dinga jina dan dai ni kaɗai ce na auri namiji mara haƙuri.
Ban da haƙuri?
Ina ka gan shi kana da haƙurin ne?
Wato ni ne ma ban da haƙuri.
Ba ka da haƙuri. Komi ƙanƙantan abu ne kawai sai ka hauni da faɗa kamar zaka cinye ni. Kai a rayuwanka ba za ka taɓa yi ma mutum uzuri ba ne? To shi kenan.
Ta. Lalle Karimatu raini nan ki ya kai makura. To billahi lazi na gaji da hali.
Idan ka gaji da halina sai ka san yadda za ka yi da ni.
Ni ko na san yadda zan yi. Ki tarkata yan ko matsanki ki tafi gidanku na saki.
Ka sake ni? Shikenan. Ka kakka manta ka sake ni, yan saki na biyu kenan. Sauran rabuwa na dindindin idan ka cika sa ɗaya mun gama kenan.
Kin ɗauka ba zan iya ba ko? Kin ɗauka ba zan iya sakin ki ba. To sai ki koma gurin bokan naki ce sake haɗa miki wani. Mijinki ya fi ƙarfin wancan na da da kika yi masa.